Shi ke renanki, komi shi yake miki, har ta kai duk in ban je gidansu ba zai zo har nan gidan da kansa. Haka har ya koya miki tafiya da ƙarfin tsiya, dan miƙar da ke yake yi ya ta tafiya da ke. Ke ma lokacin in har Zainul zai karɓe ki, to ko ni ce na miƙa hannu ba kya yadda. Tare kuke wasa a sashen Gimbiya Rumana. Wata rana har wanka can kike yi, ita ke kula da ku a tare. Sakamakon haka yasa Gimbiya Rumana ke shiri da mahaifinki. Komi na yau da kullum shi take kira idan za a yi a gidan sarki. Shiru Inna ta yi tana kallon Ummati wadda ta kasake tana sauraron yadda Inna ke kwararo mata labari. Duk da labarin da take bata sama-sama ne, ba wai cikakke take bata ba, a dunkule ta bata labarin. Inna, kin yi shiru, ki ci gaba mana, cikin sigar shagwaba ta maganar. Jin numfashin Inna ta yi ta sauke, sannan ta ɗora da kwatsam sai wata rana da ba za mu mance ba aka wayi gari da Zainab ya kamu da wannan ciwon wanda kika yi wayo kika san shi da shi. An shiga cikin matsanancin tashin hankali a wannan hayaniyar. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin garin nan ranar sai da ya tausaya wa wannan yaron, saboda Zainab na mutane ne. Yaro ne mai farin jini ga tarbiyya, uwa uba ga son mutane, duk da yana miskilanci sosai, bai cika son magana ba, amma baya wulaƙanta ɗan adam. Shi yasa ciwon nasa ya girgiza al'umma. Babu wanda zai baki tausayi kamar Ammi mahaifiyarsa, wadda take ɗauke da tsohon cikin Afnan. A lokacin haihuwa yau ko gobe, wannan bala'in da ƙaddara ta sauko masa baya iya ko miƙewa. Yadda dai kika girma kika gansa, to hakan ne yana wannan ciwon kike sa rigima sai an kai ki wajen yaya kamar yadda kike kiransa a wannan lokacin. Haka rayuwa ta kasance, iyayensa ba su da kwanciyar hankali, kullum suna hanyar asibiti, musamman Gimbiya Rumana wadda duk ta fita hayyacinta saboda ciwon Zainul, amma kullum abin gaba yake yi maimakon baya. Amma a haka Gimbiya Bilkisu ta haifi Ummul Khairi wadda suke kira da Afnan, sakamakon sunan kakarta ta wajen uba aka sa mata. Haka rayuwa ta kasance, kullum Gimbiya Rumana ke kula da Zainul da masu hidimarsa, kina manne da shi, baya cin abincin komai sai kina tare da shi. A haka har kika girma kika tsinci kanki kece mai kula da shi. Abinda na sani kenan a taƙaice. Da ƙyar Ummata ta haɗiye wani kakkauran miyau wanda ya taron mata. Amma Inna kuma babu wanda ya taɓa tunanin cewar Gimbiya Rumana ita ce ta yi wa Zainul asiri, babu wanda ya taɓa tunani. Don har yanzu bana jin idan zaki haɗiyi Ƙur'ani wajen cewar ita ce silar ciwonsa a yarda. Babu wanda zai yarda saboda yadda ta shiga ran mai martaba, yadda take mutuwar son Zainul Abidin. Bana jin akwai abin da zai sa su yarda. Don haka ki yi shiru da bakinki har Allah ya kawo ta a gidan. Ajiyar zuciya Ummati ta yi cike da zulumi da tunani. Ina ma a ce za a samu rikodin ɗin da ta ɗauka na Gimbiya Rumana wanda muryarta ce, babu wanda zai ƙaryata hakan. Ina ma a ce Allah zai tona asirinta cikin ƙanƙanin lokaci, ta daina cutar mutanen cikin gidan, tana yi musu kisan mummuƙi. Tonuwar asirin Gimbiya Rumana shine kawai zai zama cikar burinsu ita da Zainul Abidin na kasancewa a ƙarƙashin inuwa ɗaya, wato ma'aurata. To yaya za ta yi da Haris? Limshe idanuwa ta yi, abubuwa da dama suka yi mata yawo a kai. A ɓangaren Zainul kuwa, tamkar mahaukaci haka ya faɗa fadar sarki yana tangaɗi cikin tsananin tashin hankali. Ga fuskarsa ta canza saboda kuka da ya yi shi kaɗai a ɗakin. Hannunsa riƙe da wayar ya ƙara volume lokacin da ya ƙarasa gaban sarki ya miƙa masa ya faɗi ƙasa ragwaf. Gimbiya Rumana ta yi saurin faɗin, "Ɗan Umma, lafiyanka kuwa? Meye haka? Shaye-shaye ka fara yi?" Dafa kansa yi saboda yadda kansa ke sara masa. Ɗif Gimbiya Rumana ta yi lokacin da ta ji sautin muryarta tana faɗin, "Ummati, matuƙar baki abin da na ce ba, kin aiwatar da umarni na ba, to ki sani zan sa reshe ya juye da mujiya, dan asirinki zai tonu, kowa zai tsane ki. Ko kin yi bayanin cewar ni ke sa ki kike ba wa Zainul magani ciwon sa na tashi, babu wanda zai yarda. Dan haka ki gaggauta zuwa ki bashi maganin nan, dan na matsu da in ga gawar Zainul Abidin a kwance. Shine cikar burina. Yanda ban haifi namiji ba, babu wani yaro da zai zo ya rayu a wannan masarautar ya kuma gaji mulki matuƙar ina numfashi." Ɗif sarki yayi yana saurare yayin da fada ya tamkar an ɗauke wuta. Haka rikodin ɗin nan ya rinka shiga wannan ya ta wannan. Juyawa kawai mai martaba ke yi yana zufa, babu makawa ko tantama muryar Gimbiya Rumana ce. Miƙewa Gimbiya Rumana tsaye ta yi, jikinta na tsananin ɓari tamkar an sa mata mazari. Lalle wannan makircin shiryayye ne, yanzu na gano inda aka dosa, wato an haɗa kai an ƙulla min sharri dan a ga ƙarshe na ko? To.
To in Allah ya yarda Ummati da sarkin dawaki ba za ku ci nasara ba. Tana maganar zufa na gudu a fuskarta, bakinta na rawa tamkar mai jin sanyi. Cikin dasasshiyar murya Zainal ya ce, babu wanda zai miki sharri Umma, wannan muryar ki ce. Umma, ashe ba kya so na? Ashe son ƙarya kike min Umma? Kashe ni kike son yi? Cikin tsawa Gimbiya Rumana ke faɗin, dakata Zainal Abidin, wato an je an baka kasha, an sa maka abinci kaci, sun mallake ka, an haɗa kai da kai wajen zuwa ƙulla min sharri ko? Waye ce maka zan kashe ka? Daidai nan Baba Kande ta sawo kai cikin fadar, hannunta ɗauke da kulolin abinci wanda ta musaya da aka sawa Zainal magani a ciki. Dama da niyyar kawo wa sarki take na idan ta musa a ce ta ci. Shi ne ta shigo ta tarar da wannan takaddamar. Babu ƙarya a cikin lamarin cewa kina son kashe Zainal Abidin, ranki ya daɗe. Gimbiya Rumana, dama ko Zainal bai zo fada ba, to ina da niyyar kawo wannan abincin da kika sa wa magani, kika ba wa baiwarki kika ce ta kai masa ya ci ya mutu. Juyawa Gimbiya Rumana ta yi sashin da take jiyo wannan muryar, suka yi ido huɗu da Baba Kande tana ƙarasowa. Wata irin zufa ce kawai take karyo wa Gimbiya Rumana tamkar ana watsa mata ruwa. Lokaci ɗaya faɗuwar gaba ta ziyarce ta lokacin da ta tuna da furucin da boka ya mata lokacin da ta je wajensa. Gargaɗi na ƙarshe shine zan yi miki Gimbiya akan yaron nan. Na faɗa miki ki haƙura, yaron nan yana da tsawancin kwana. Idan ba don haka ba iya tsafi da magungunan da muke baki kike gabza masa sun isa a ce ya sheƙa lahira, amma sai wahala kawai yake yi ba tare da ya mutu ba. Yanzu kin je kin yi sake ya warke, to ina mai tabbatar miki tun da ya taka kafarsa a doron ƙasa babu wani abu wanda zaki masa wanda zai kama sa a halin yanzu. Idan kika ce zaki matsawa lamarin yaron nan, to tabbas ke ce zaki kwana a ciki, dan asirin ki zai tono. Amma tun da kin matsa, ga wannan ki sa mishi abinci, muddin yayi ko da cokali ne to ba zai ƙara second a duniya ba. Idan ko ya ƙara to wahala zai ta yi, daga ƙarshe ya mutu, dan tsaftataccen magani ne. Rintse idanuwanta ta yi, jiri na neman ɗibanta. Take ta fara ganin kowa bibbiyu a cikin fadan, wanda ba dan ta tsaye da ƙafarta a ƙasa ba, babu abin da zai hana ta cin ƙasa. Wata irin ƙwarin gwiwa ta samu dan ba za ta taɓa bari asirinta ya tonu ba, duk da cewar babu wanda bai saurari muryarta ba, amma ba za ta iya ƙaryatawa ba. Zubewa ta yi a ƙasa yaraf ta fashe da matsanancin kuka mai ban tausayi. Allah sarki, ni dama duk abin da zan yi a nan ana bi na da bita da ƙulli. Duk soyayyar da nake maka Zainal Abidin, saboda son da kake yi wa mace, ka watsa wa idanunka toka. Kun haɗa baki an je an sa muryata a kwamfuta, an zo za a ƙulla min sharri saboda ni ban haifi ɗa namiji ba, saboda gudun kada ka ce za ka aure ta in tona muku asiri. Duk iskancin da kake fakewa da ciwo kana yi da ita. Haba Zainal, kuka take yi babu ƙaƙƙautawa. Shi ko Zainul a fusace ya miƙe tamkar mayunwacin zaki saboda yadda zuciya ta ciyo shi, yayi inda take gadan-gadan. Dakata Zainul Abidin, kar ka fara, ka ji na faɗa maka. Mahaifiyarsa ta daka masa uwar tsawa a karo na farko, sannan ta yunkura daga mazauninta tana taku cike da izza da sarauta ta ƙaraso inda Gimbiya Rumana ke zuba a ƙasa tana faman kuka. Zagaye ta Gimbiya Bilkisu ta shiga yi, ta kai ta kawo, inda gaban Gimbiya Rumana ya shiga dokawa tamkar ana buga mata guduma. Ban yi mamakin jin wannan voice note ɗin ba Rumana, don na san cewa in har Rumana da na sani ce farkon zuwa na gidan nan, to za ta aikata abin da ya fi hakan. Sai kika kwantar da kanki, kika yi mana kisan mummuke, kika yi mana zagon ƙasa, kika kwantar da kanki, kika nuna min zallar makirci da kisisina. Ko da yake duk wanda ya riga ka bacci dama zai riga ka tashi, kuma duk yadda mutum ya girme ka ko da sekon ne sai ya yi maka wayo. Wallahi tallahi ko kafara ba zan yi ba, wannan muryar ki ce kuma babu ƙarya a cikinta. Sannan wayar nan na taɓa ganin ta a hannun Ummati ba da daɗewa ba, wannan asiri ne ya tonu. Bilkisu, har kina da bakin da zaki ce min ni na nemi cutar da ɗanki? Menene hujjarki? Ko da bani da wata cikakkiyar hujja, waɗannan kalaman naki su kaɗai sun isa. Cikin azama Gimbiya Rumana ta miƙe, jikinta har rawa yake yi, tana shirin sharara wa Gimbiya Bilkisu mari. Da sauri ta riƙe hannunta, sai yanzu sarki ya samu damar haɗiye miyan da ya tsaya masa a maƙogwaransa. Tun bayan sauraron wannan rikodin ɗin, jinsa yake yi tamkar ba a cikin duniyar da ya saba rayuwa ba. Mamaki da al'ajabi suka hana sa magana, duk da cewa yana kokwanto akan muryar da ya saurara ta bakin nata cewa za a iya sa muryarta a kwamfuta a canza cikin sauƙi, tunda yanzu an samu wayewa cikin wannan duniyar. Amma waccan baiwar Allah fa Tsohuwa dattijuwa wadda ta ɗauki shekaru tare da su tana yi musu hidima, kuma ga abin da ta ce. Idan haka ne, zai yi amfani da maganar Baba Kande ya watsar da ta Zainal Abidin, tunda ba hotonta ba ne, babu cikakken hujja. Don haka mai martaba ya yi gyaran murya, saboda yadda fada ta kaure da hayaniya, baka iya jin kowa a wajen. Kowa ƙoƙari yake ya faɗi albarkacin bakinsa. Don haka ya soma magana cikin muryarsa mai cike da kamala da dattaku. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labarin sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.